Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Abubakar yake ƙara faɗa wa Khadija cewa shi ya sa na ci alwashin duk wanda yake ƙarƙashin iko na ba zan sake yarda ya zauna da yunwa ba, balle wani ciwo ya same shi da na sani na ya ƙara ƙaruwa. Tausayinsa haka kawai na ji ya kama ni, cikin sanyin murya na ce da shi, Allah ya ji ƙan mahaifanka ya kuma yi musu rahama. Ciwon yunwa kuma da ka ce ya kama mahaifiyarka, ka daina zargin kanka, dama can Ubangiji ya ƙaddari cewa sai ciwon nan ya kama ta, kuma sai ya zama ajalinta. To kai, me ka isa ka yi ka hana wannan ƙaddarar faruwa ne? Ka ci gaba da yi musu addu'ar Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya jinjina kansa ya ce, na gode, sannan ya sake mayar da hankalinsa gare ni. Baiwar Allah, ki daure ki ɗan ci abinci don ki samu kuzarin yin wanka ko? Wannan mutumin ya damu ƙwarai na yi wanka, ko dai tsamin jikina ne yake damunsa ne? Haka kawai na ji na tsargu, ai dole ma na yi ƙoƙarin yin wankan nan tun kafin na sa shi ya fara tsattar da yawu a wajen. Dole na amshi farfesun nan na sake sha, na ɗan ci hantar kaɗan, na ce da shi na ƙoshi hakan nan, ba zan iya cin dankali da ƙwan da yake son na ci ba. Ya fita kiran nurse, na bi bayansa da kallo, namiji har namiji mai cikar halitta. Kyakkyawa ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. Mata za su yi kishi a kansa sosai, shekarunsa ba za su wuce 35 ba, da ganinsa kuma masu gidan rana sun zauna masa, amma ba shi da jin kai sosai, mai sauƙin mu'amala ne daga ganinsa. Sai na ji ina tausaya wa maraicinsa, ba shi da uwa, ba shi da uba, duk ɗawainiyar 'yan uwansa a kansa za ta dawo, tunda ya ce shi ne babba a gidansu. Bai daɗe ba ya dawo tare da nas ɗin, ta zo gaban gadona ta tsaya tana murmushi ta ce da ni, ƙanwata, yaya jikin naki? Cikin raunin murya na amsa mata da cewa na samu sauƙi. To bari mu yi maza mu yi wankan nan kafin likita ya zo ya sake duba jikin naki ko? Ba mu wuce mintuna 30 ba muka fito. Ta taimaka mini ne wankan tas cikin banɗakin, na shirya cikin doguwar riga da ta fiddo min cikin wata leda ta bani. Rigar daidai tsawona tamkar sun auna ni, bata matse ni ba, bata kuma yi mini yawa ba. Ta cikin madubin banɗakin na hangi kaina sai na ji gabana ya faɗi. Na rame, na rafke, idanuwa na duk sun ƙanƙance sun shige cikin rami. Fatata ta sake ɗashewa, farina ya ƙara ninka na da. Duk da haka dai amma kyawuna na nan daram. Ga doguwar rigar ta amshi jikina ta sake haska ni. Ko da muka dawo cikin ɗakin mutumin baya nan, ta maida ni kan gadon ta sa hannu cikin wata ledar da ke ajiye nan gefen gadon ta ciro mai ta ɗan shafa mini a ƙafafuwana, ta feshe mini jikina da turare. Nan da nan kuwa na ɗauki ƙamshi mai ɗan karen daɗi. Ta gama daidaita mini filo yadda zan ji daɗin jinginuwa da allon gadon. Na dube ta cikin girmamawa na ce da ita, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ta girgiza kai, haba ƙanwata, wannan abin da ne miki ai ba komai ba ne. Alhaji Mahmud mutumin kirki ne mai halayen ƙwarai, don haka babu abin da ba zan iya yi masa ba. Shekara kusan 8 suke mu'amala da asibitin nan, kuma muna jin daɗin mu'amala da su ƙwarai da gaske. Na jinjina kaina, duk 'yan gidan su yallaɓai babu wanda ban sani ba, amma ke ban san ki cikin ƙannensa ba, ko ba a gidan kike zama ba ne? Ba a gidanmu take da zama ba, tun daga yayanta da aka kai ta gidan kakanninmu sai aka bar musu ita gaba ɗaya.
Jin amsar da yake bayarwa ya sa muka san ya shigo ɗakin ne. Na ɗago ina dubansa cike da mamakin ƙaryar da ya tsula. Shi kuwa wani irin murmushi yake yi mai nuna tsananin jin daɗin abin da ya gani. Ya ƙaraso kusa da mu ya rankwafo kaina yana faɗin, "Alhamdulillahi, kin ganki kamar ba ke ba, kin yi kyau sosai fa." Ya juya ya dubi nas ɗin, "Na fa gode Hajara, Allah ya biya ki. Kin wanke mini ƙanwata tas, ga ta nan sai ƙyalli take tana zuba ƙamshi." Ta yi murmushi, dama ƙanwarta ka kyakkyawa ce da ƙyallinta ɗan usuli wanda ko ta yi wanka ko ba ta yi wanka ba sai an gan shi. An dai ce idan kana da kyau ai sai ka ƙara da wanka. Yabon da ta yi mini ya fasa masa kai sosai, daga ganin fuskarsa ya ji daɗin hakan. To yallaɓai, ni zan koma, akwai marasa lafiyan da zan ba wa magani nan da mintuna 5. Ta kallo inda nake ta ce da ni, "To ƙanwata, bari na je, Allah ya ƙara lafiya." Na ce da ita, "Amin, na gode." Bayan fitarta ya matso da kujerarsa dab da ni ya zauna, ya dube ni ya ce da ni, "Yaya kike jin ƙarfin jikin naki yanzu?" Alhamdulillahi, na ɗan ji kuzari ba kamar lokacin da na farka ba. Kai kuma na gode maka bisa ɗawainiyar da kai da ni ba tare da ka san ni ba, baka san ko wace ce ni ba. Ubangiji ya biya ka, ya kyautata ƙarshenka. Musulmi ai duk ɗan uwan musulmi ne, a duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka cikin wani hali, to wajibi ne a gare ka ka taimaka masa. Duk da hakan dai na gode, Allah ya ji kan magabata. Amin. Ya ɗan yi shiru kuma kamar yana tunanin maganar da zai yi, sai can kuma ya sake kallo na ya ce, "Kwanakinki 2 da suka gabata, misalin ƙarfe 3 na yamma, na zo daidai kan titin layin gidana, sai na ga cincirin da mutane sun taru a gindin wata bishiya. Yawan jama'ar ya sa ni tunanin ko ba lafiya ba, don haka na kashe motata na fito nema don na ga ko menene ke faruwa. Mace na gani sanye da hijabi a kwance wajen, mai rai ce ko mara rai ce babu wanda zai iya tantancewa. Na tambayi wani dattijo a nan kusa da ni na ce da shi, 'Baba, don Allah me ke faruwa ne?' Tsohon ya ce da ni, 'Ai wata baiwar Allah ce ga ta nan dai kwance, ana zaton ma mutuwa ta yi, babu wanda ya san ko wace ce, ba a san daga ina take ba, amma dai wani yaro mai tallar ruwan nan ya ce ya ga sanda ta zauna a wajen, ba su san ko menene ya faru da ita ba sai suka ganta ya sha a wajen. Da muka duba ki ne sai muka ga ai da sauran bugun jinin numfashi cikin jijiyarki, dalili kenan da na hanzarta kwasarki zuwa asibiti. Muka taho tare da wannan dattijan da na soma tambayarsa da wani saurayi mai tireda a nan bakin layinmu. Sai bayan da aka gama komai aka baki gadon kwanciya har aka sanya miki ruwa, sannan suka tafi suka bar ni da ke. Na yi ƙoƙarin samo wanda zai zauna da ke, abin bai yiwu ba, saboda matata ba za ta iya zuwa ta zauna da ke ba, dalilin tana aiki, kuma yaranmu ƙanana ne." Sai kuma ya katse maganar da yake yi ya ce da ni, "Ko da yake wannan dai shine abin da ya faru, yau kwanakin ki 2 cir a asibitin nan, sai yau ne kuma kika dawo cikin hayyacinki." Ya yi shiru na ɗan wani lokaci yana sauraron ko zan ce masa wani abu, ni dai ban ce komai ba sai rintse idanuwa na da na yi ina tunanin su mami daga shekaran jiya zuwa yau kowane irin hali mami da Mina suka shiga dalilin wayar garin da suka yi ba su ganni ba. Na san tabbas za su tsinci kansu cikin tashin hankali da matsananciyar damuwa saboda rabuwa da wanda ka shaƙu da shi matuƙa akwai ciwo. Ballantana mami da take zaune da ni tun ranar da uwata ta kawo ni duniya har tsawon shekaru 23. Ai dole ne ta ji babu daɗi idan ta wayi gari babu ni babu dalilina, ko mutuwa ai an ce ba ita ake wa kuka ba sai dai sabo. Yaya dai? Ina fatan ba jikin naki ba ne ko? Muryarsa ta farkar da ni daga tunanin da nake yi. Na buɗe ido na kalle shi, wasu hawaye da ban san sun taru cikin idanuwa na ba suka gangaro. Asha, har da kuka kuma? Ko dai in je in nemo likita ne? Idan da wani abu da ke damunki sai ki gaya masa. Na girgiza masa kai na sa hannu ina sharan hawayen da ke fuskata. Babu abin da yake damuna a yanzu, babu inda yake yi min ciwo, sai dai rashin ƙarfin jiki kawai da ke damuna. Wannan kuwa ka san sai a hankali. Da za su daure ma ni da sun sallame ni don na samu na ƙarasa inda na nufa. Ina kika nufa ne? Abuja. Na yi sallama da mutanen gidan da na je wa ziyara akan cewa zan wuce a ranar. Akan hanyar kuma wannan lalurar ta same ni har kuka tsince ni. Babu mamaki sun sanar da mutanen gidanmu cewa na taho. Kaga hankalinsu ba zai kwanta ba tsawon kwanaki 2 a ce ba a san inda nake ba ko? Ya jinjina kai. Gaskiya ne, amma ni ba zan iya ƙyale ki ki ce za ki tafi Abuja a halin da kike ciki ba. Ko da kin warke ma ya zama dole na nemi dattijan nan da muka kawo ki asibitin tare da shi ya raka ni mu maida ki gidanku mu yi musu bayanin duk abin da ya faru. Mu tafi musu ma tare da takaddun asibitin ki su gani zai fi aiko. Na ɗan yi murmushin dole, ayya ba ma sai na ɗora muku duk wannan wahalar ba, abin ma da kuka yi min babban jihadi ne. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi ya albarkaci iyalanku. Ɗa na kowa ne, ko da dai ban haifi kamar ki ba, amma ai na haihu, na san darajar 'ya'ya, saboda haka babu wata wahalarwa cikin tattalin rayuwar ɗa da wanda ka haifa da wanda baka haifa ba, saboda masu iya magana ma sun ce da ɗa da dukiya ba a muguntarsu don ba a san mai amfaninsu ba sai Ubangiji. Na yaba ƙwarai da ɗabi'un wannan mutumin saboda halayen karamcinsa, gashi dai ba wani babba ba ne, amma Allah ya hore masa halayen dattaku, sai dai ina takaicin rashin kirkin da ni zan yi masa. Matsawar dai ya dage akan cewa sai ya kai ni gidanmu da kansa. To wani gidan gare ni da zan kai shi na ce nan ne gidanmu? Sai dai kawai na saci jiki na gudu ya neme ni ya rasa. Na san ba zai ji daɗi ba, na san zai tur da halayena, wataƙila ma daga kaina ba zai sake ganin wani ko wata cikin matsala ya taimaka musu ba. Idan ne hakan ban kyauta masa ba, amma babu yanda zan yi, babu abin da zan yi da ya wuce na gudu ɗin kawai. Matsawar dai ba zama zan yi na bayyana masa ko ni wace ce ba. A ranar ne da daddare likita ya sallame ni daga asibitin saboda na samu sauƙi sosai. Ya ce idan na je gida na samu na ɗan huta, kwana 2 na samu isasshen bacci na kuma kula sosai na sha magungunan da ya rubuta mini. Muna tafe cikin mota mutumin ya ɗan juyo da fuskar sai ya kalle ni. Abun mamaki, ban fa san sunanki ba har yau ɗin nan. Ko a katin asibitin nan ma sai dai kawai na sa aka rubuta miki Ummi. Menene sunanki don kar mu isa gida a tambaye ni sunanki na fara dabi-dabi. Na yi murmushi, sunana Khadija Ka. Khadija Kabir na so na ce masa kamar yadda ake kirana a makaranta, amma sai ne sauri na canza na ce masa sunana Khadija Abubakar. Abubakar kawai da na ambata ya saukar da hawaye akan fuskata. Allah sarki kawo Habu, ko na manta da kowa a duniya ba zan manta da kai ba. Ko na yakice kaina daga kowa ba zan iya yakice kaina daga gare ka ba kawo Habu, mutumin da ya haɗu da ajalinsa a dalilina, a sanadiyyar ƙaunar da yake yi mini. Babban suna gare ki Khadija, shi yasa tun farkon ganina da ke ashe na ji kin samu wata kima da matsayi a zuciyata. Sunan mahaifiyata gare ki, kuma ni ma sunana Abubakar, sunan mahaifinki kenan? Na kaɗa masa kai, duk da bai ga hawayen fuskata ba saboda duhu, idan na yi magana dole zai gane cewa kuka nake yi, shi yasa ban amsa masa ba. Sunan matata Zainab, yaranmu biyu, mace da namiji. Macen ce babba sunanta Ikram, shekarunta 5, namijin kuma sunansa Shahid, shekarunsa 2. Ke fa, kina da ƙanne ne ko yayye? Na yi saurin haɗiye kukana na ce da shi mu biyu ne rak a wajen iyayenmu. Ni da ƙanwata Amina muna kiranta da suna Mina, shekaru 2 kacal na bata. Ya jinjina kai, Allah sarki, ita ma tana can Abujan kenan ko? Eh, tana can. Abin da na ce kenan na ja bakina ne shiru. Ina jimamin ƙaryar da na samu kaina ina shirgawa a yau. Ƙarya halin da ba ɗabi'ata ba. Wataƙila ya yi tunanin ba na son yawan magana ne saboda rashin kuzarin jikina, don haka ya ja bakinsa ya shiru, sai lokaci-lokaci yake bin waƙar turancin da ke fita daga cikin rediyon motarsa. Duk da dare ne mutane sun fara watsewa, wannan bai hana ni gane wajen ba. Titin da na zauna ne na huta, bishiyar ma da na zauna a ƙarƙashinta Yanzu babu mutane ba kamar da safe ba da wajen ke cike da masu sai da abubuwa da yawa. Muna shiga cikin layin na ga danƙara danƙaran gidaje. Wannan nawa ne wancan. Daidai ƙofar wani farin gida ya tsaya ya fara danna hon. Gidan ya yi matuƙar ƙawata layin, bayan fari ne tas, ganin sama abin kallo ne. Na tabbatar cikin gine-ginen Turawa ya same shi. Ga fitilu birjik farare masu tsananin haske da suka zagaye gidan. Dole ne wajen ya baka sha'awa ya kuma haifar maka da nishaɗi cikin zuciyarka, don kuwa babu abin da ya fi farin abu da haske kyawun gani. Babu ɓata lokaci mai gadi ya zo ya buɗe ƙofar gidan. Abubakar ya cinna kan motar ciki. Ina zaune cikin motar ban yi karambanin fita ba har sai da ya fita ya zagayo inda nake ce da ni, "To, bismillah ummina." Ya ja murfin ƙofar ya buɗe mini. Na zuro ƙafafuwa na na fito, ya mayar da murfin ƙofar ya rufe. Ya yi gaba ina bin shi a baya har cikin gidan. Ƙerarrun gidaje haɗaɗɗu ba sabon abu ba ne a wajena, amma Allah ya sani gidan Abubakar ya burge ni matuƙa, ya bani sha'awa. Ba girma ko ƙeruwarsa ba, a'a, tsari da fasali da burgewa tamkar ba a cikin Najeriya yake ba. Hatta da yadda aka ƙawata gidan da kayan alatu kasan wayayye ne mai gidan. Babu tarkace da yawa, amma komai na gidan ya yi tsari da gidan da wajen da aka ajiye shi. Falo biyu muka wuce masu tsananin kyau. A na uku ne muka iske yaran gidan bisa kan kafet. Macen ta yi rubda ciki a gaban kwamfuta tana game. Ɗan ƙaramin kuwa kayan wasa ne birjik a gabansa. Da jin sallamar mu yaran suka dako tsalle suka falfalo da gudu suka maƙalƙale babansu. "Daddy oyoyo!" Ya ja su ya rungume cikin jikinsa yana dariya. "Ummina, ba ku yi barci ba har yanzu? Shahid, ina mamanka?" "Ba mu yi bacci ba Daddy, ai kai ne muke jira, ka ce za ka kawo mini. Ya ma sunan abin da na gani cikin TV ka ce za ka siyo min irinsa?" Kafin ya bata amsa kuma ta sake ce da shi, "Daddy, wannan ita ce antin da ba ta da lafiya tana asibiti?" "Eh, ita ce mamana, kin ganta nan an sallamo ta." "Ta ji sauƙi kenan?" "Eh, ta ji sauƙi, maza ki gaishe ta, ki ce da ita yaya jiki." Ta baro jikin Abubakar ta taho wajena. "Anti, yaya jikinki?" Na yi murmushi na dafa kanta na ce da ita, "Da sauƙi Ikram, yaya makaranta, kina zuwa ko?" "Ina zuwa, a nursery 2 nake, amma Shahid shi baya zuwa makaranta." Na sake yin murmushi na dubi yaron na ce, "Wai haka ne Shahid, kai baka zuwa makaranta?" Yaron kawai sai ya rinka kallo na bai yi magana ba, sai Ikram ɗin ta ce, "Ai shi bai iya magana ba anti, bagware ne shi." Daidai nan matar gidan ta bullo ta wani korido tana tafe tana rausaya da rangaji na ƙasaita. Tun bata ƙaraso wajen ba ƙamshin turaren jikinta ya gama baibaye mana ƙofofin hanci. Fara ce tas irin farin nan mai sheƙi. Kyakkyawa ce sosai, kallo ɗaya za ka iya mata kasancewa ta dace ƙwarai da gidanta. Doguwar rigar baƙin leshi ne a jikinta, daga sama rigar ta ɗan matse ta tsamtsam, ta buɗe kuma daga ƙasan sosai. Hannayen rigar ma ƙananu ne da kaɗan suka wuce kafaɗarta. Ta yi kyau ƙwarai da gaske, duk iya hassadar mutum dai ba zai kushe ta ba. Shekarunta ba za su kai 28 zuwa da 9 ba a kintace na kenan. Sai da ta fara yi wa mai gidanta barka da zuwa tukuna ta jiyo ta kalle ni. "Sannu ko, yaya jikin naki?" Na amsa mata da sauƙi, sannan na gaishe ta. Ta amsa mini babu yabo ba fallasa. Daga nan ta juya wajen mijinta ta ce da shi, "Abinci fa, ko wanka za ka fara yi ne?" "A'a, bari na fara yin wankan tukuna, sai dai ummi na ki bata nata ta ci yanzu, don akwai magungunan da za ta sha ƙarfe 9 na dare, kar lokaci ya yi bata ci abinci ba." Wani irin kallo ta yi masa a ɗage, nan da nan kuwa yanayin fuskar ta ya canza, ko ya kula ko bai kula ba oho. Gaba kawai yayi yana ƙara jaddada mini cewa lallai na ci abinci na sha magani. Yana ɓacewa ta juyo wajenmu ta kalli Ikram ta ce da ita, "Ikram, ki raka anti kan tebur ta ci abinci ko?" Tana gama faɗin haka ta bi bayan mijinta, ni kuma na bi bayanta da kallo. Tuni na faɗa wani tunani na daban. Ikram ta ja hannuna, "Anti, mu je ki ci abinci."
Bin yarinyar kawai nake yi har wajen dining table ɗinsu inda yake. Ta saki hannuna ta janyo kujera guda ɗaya ta ce da ni, "Anti, ki zauna ki ci abinci." Na zauna a sanyaye cikin kujerar saboda zuciyata ta shiga damuwa. Idan har ban hanzarta barin gidan nan ba, lallai zan haddasa fitina mai yawa tsakanin wannan kyakkyawar matan da haɗaɗɗen mijinta da suka yi matuƙar dacewa junansu. Tabbas na hango kishi tsantsa da damuwa mai yawa cikin idanuwan Zainab. "Anti, me za ki ci ne?" Na dawo da hankalina kan Ikram. Tana janyo kwanukan abincin gabana tana jerawa. Ne murmushi na ce da ita, "Ikram, ai abincin nan da kike ta turo mini sun yi yawa, abu ɗaya kawai zan iya ci ma ya ishe ni. Dadi fa ya ce ki ci abinci sosai." "Eh, zan ci." Na buɗe kwanonin ɗaya bayan ɗaya, abinci ne nau'o'i daban-daban, sai dai ko ɗayan ma ban ji ina da ra'ayin zan iya ci ba, saboda bana jin daɗin bakina. Sai wani farfesun kifi na ɗan ɗiba na sha kaɗan, na ci 'ya'yan itatuwan da ke cikin wani kwando, sai na buɗe ledar magunguna na, na fiddo magungunan, na ɓalli wanda zan sha, na tsiyaye ruwa na sha. Nan na zauna ni da Ikram muka ci gaba da hirarmu, wanda rabin hirar gaba ɗaya shirme ce, sai dai ya fiye mini zama shiru in ta tunane-tunane. "Ummi na sunanki anti?" Na ce, "A'a, sunana Khadija. Amma na ji daɗi yana ce miki ummi na, saboda ya ce sunan mamarsa kenan shi yasa. Ni ma sunan mamarsa ne da ni ai, sunana Khadija. Momi tana ce da ni Ikram, daɗi kuma yana ce mini momi na ko ya ce mini mamana. Ke ma sunan maman daɗin ki ne da ke?" Na yi murmushi na ce da ita, "Kin canka kuwa, ni ma sunan maman daɗi na gare ni." "To yaya sunan daɗin naki?" Na ce da ita, "Abubakar." Ta hangame baki cike da mamaki. "Ni ma sunan daɗi na kenan fa. Mamanki fa sunanta Zainab?" "A'a, sunanta Ikram sarkin surutu. Muka juyo gaba ɗaya muka hango Abubakar da Zainab suna ƙarasowa wajen. Shi yana dariyarsa, ita kuwa ta haɗe girar sama da ƙasa. Ya ja kujera ya zauna, ita ma ta ja mai kallon kujerar nasa ta zauna. "Ummina, yaya dai? Kin ci abinci sosai ko?" To masu sauraron mu, domin jin halin da Khadija za ta kasance gidan waɗannan ma'auratan sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya hidimar ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.